Wannan shine hanyar bypass na Nnamdi Azikiwe da ke Kaduna. Irin matsalancin hold up ake fuskanta kenan, musamman ma masu tireloli. Waƴansu za ka ga sun ɗauko kayan mai ne, waƴansu kayan abinci, kamar wannan da muke gani yanzu kwando ne na ina ganin ko tumatur whatsoever dai. Ga su nan sukan share fiye da awa 2 ko kusan awa 3 ma a irin wannan go-slow ɗin. Iya ganin ka. Ga wani daga cikin, in ce bari in tambaye shi in ji ko minti nawa suke a nan. Assalamu alaikum. Ya gajiya? Da Allah ina tambaya ne. Na ce kamar minti nawa kuka samu a nan gurin a tsaye?
Gaskiya ni nan na fi awa 2.
Ka fi awa 2?
A nan ma.
Inna lillahi. Kuma na kamar kun ɗauko kaya ne. To yanzu irin ƙalubale kuke fuskanta da irin wayannan go-slow ɗin?
Sai dai mu ce Allah ya kiyaye kawai Allah. Ga oga nan yi mai bayani.
Oga? Eh to ai duk ɗaya ne. Wani irin ƙalubale kuke fuskanta ne a matsayin ku da direbobin tanka irin wannan gurare?
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale saboda rashin hanya, kuma ga kaya ka ɗebo. A ga mai kaya shi ma zai fuskanci asara ko yanayi, kai ma ga yanayin tsayuwa. Sai dai muna dai da addu'a dai Allah zai taimake mu, gwamnati ta samu ta gyara mana hanya.
Wato rashin gyaran kammala hanyar nan shi
Yawwa, shi yake jawo mana irin wannan.
An ce ku ne kuke fita wayansu gurare wanda ba arewacin Najeriya ba. Ya kuke ganin yanayin gyaran hanyar, saurin shi da nan arewa da kuma wasu gurare?
Gaskiya har ga Allah kudanci sun fi saurin gyara hanya akan arewa. Gaskiya.
Wayan suna ganin kamar an sa siyasa a aikin hanyar nan.
Abin da za mu ce dai kawai mu ce dai Allah ya taimake tunda lamarin nan.
To Allah shi kyauta.
Awa.
Allah shi kyauta. Masu kallon mu, kun jin nan zanta da wani direba dangane da wannan matsala da ake fuskanta. Wallahi go-slow ne iya ganin ka a nan Nnamdi Azikiwe bypass nan, daidai za mu iya cewa Askulai kenan. Wanda go-slow nan inda za ka ɗauka zai kai ka tun daga nan har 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 har, kamar yadda masu iya ganin ka ga wannan lane ɗin ma da ba a gama ba. Shine wannan yake cewa da Allah zai sa a gama to kila da za su ɗan samu sauƙi. A gani mafi yawanci sun ɗauko da mai da kuma ainihin abinci, kamar yadda masu kallo suke iya gani. Abin sai dai mu ce to Allah dai ya kawo mana sauƙi wannan lamari. Salisu Umar ne Salinga daga Salinga TV.